أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. بايعك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan yammaci na ranar Juma'a. A yau muna 14 ga watan Ramadan, hijira 1443, wanda ya daidai da 15 ga watan 5 miladiya 2022. Cikin tafsirinmu na littafin Allah Maɗaukakin Sarki, a jiya mun tsaya kan aya ta 44, a ta 43. Insha Allah ta'ala a yanzu mu tashi kan aya ta 44. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. خلق الله السماوات والأرض بالحق، إن في ذلك لآية للمؤمنين.
Na'am, Allah Maɗaukakin Sarki ce khalaqallahu samawati wal arda bil haqq. Allah ya halicci sammai da kasai bil haqqi, da gaskiya. Inna fi zalika, haƙiƙa a cikin wannan, la'ayatan lil mu'minin, akwai aya ga mu'minai. Allah Maɗaukakin Sarki a cikin wannan aya yana mana bayanin halittarsa ga sammai waɗanda suke guda bakwai ne, a wata akan wata, kuma tsakanin wata da wata akwai tafiya kamar yadda hadisi ya nuna. Hakanan Allah ya halicci ƙasa, ita ma guda bakwai ce kamar yadda sama take bakwai. To Allah ya halicci waɗannan manyan halittu guda biyu bil haqqi, da gaskiya, ai saboda tsayar da gaskiya da adalci. Menene alhaqqu a nan? Shine bautawa Allah Maɗaukakin Sarki shi kaɗai, yin addinin Allah Maɗaukakin Sarki shine alhaqqu. To Allah ya halicci sama da ƙasa dan gaskiya kuma da gaskiya. Don haka ba wai Allah ya halicci sama da ƙasa don wasa ba ne, babu wasa a cikin lamarin Allah. Girman wannan halitta da Allah ya yi ta sama da girman halitta da Allah ya yi ta ƙasa, ya halicce su ne saboda bayi su bauta masa. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun. Dan haka Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki ya halicci mutum da aljan dan su bauta masa. To ya halicci wannan sama da ƙasa da da abin da yake bayan duniya ɗin nan saboda ɗan adam ya samu abin da zai bauta wa Allah Maɗaukakin Sarki. A wani gurin Allah ya ce wa ma khalaqna as-samaa wal arda wa ma bainahuma batila, ba ma halicci sammai da ƙasai ba da abin da ke tsakaninsu dan wasa da ɓanna. Zalika zannul ladzina kafaru. Wannan zaton wanda suka kafirta su ne suke ganin kamar babu wata hikima, kurin an yi halittar ne haka. Allah ya ce inna fi zalika, a cikin wannan, la'ayatan lil mu'minin, akwai aya ga mu'minai da take nuna cikar ikon Allah Maɗaukakin Sarki da girman Allah da hikimar Allah da ni'ima ta Allah Maɗaukakin Sarki da kuma cikar cancanta Allah Maɗaukakin Sarki da bauta da kaɗaikatarsa wajen halittar sammai da ƙasai. Da haka ayoyi ne masu yawa a cikin wannan halitta da Allah Maɗaukakin Sarki ya yi. Sai Allah ya ce mai:
اتل ما أوحي إليك من الكتاب وأقم الصلاة، إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.
Na'am, Allah ya ce utlu ma uhiya ilayka min alkitab. Ya Rasulullah, ka karanta abin da aka yi maka wahayi Min alkitab, na daga littafi. Wa aqimis sala, kuma ka tsai da sallah. Inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. Haƙiƙa sallah tana hana aikata alfasha, tana kuma hana aikata abubuwan ƙi. Wala zikirullahi akbar, kuma haƙiƙa tabbas ambatan Allah shine yafi girma. Wallahu ya'lamu ma tasna'un, Allah yana sanin dukkan abin da kuke aikatawa. Allah Maɗaukakin sarki ya umarci annabinsa sallallahu alaihi wa sallama da ya karanta abin da aka yi masa wahayi na Alƙur'ani. Utlu ma uhiya ilayka min alkitab. Ana fuskantar da maganar ga annabi sallallahu alaihi wa sallam, amma kuma ana nufin shi da al'ummarsa gaba ɗaya, domin umarnin da aka ba manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, idan ba wani dalili ya nuna ya keɓanta da shi ba, to al'ummarsa ta shiga cikin wannan umarni ɗin. Don haka ya karanta abin da aka yi mai wahayi na Alƙur'ani, kuma ya umarci al'ummarsa ta karanta ta bi. A lafazin attilawa yana ɗaukan ma'anoni guda biyu. Yana ɗaukan ma'anar karanta abu, yana kuma ɗaukan ma'anar bi. Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala cikin littafin sa Miftahu Daris Sa'ada yana cewa haqiqatu tilawa hiya tilawatul mutlaqa at-tamma. In an ce tilawa, an saki kalmar, to ana nufin cikakkiyar tilawa, sakakkiya, cikakkiya. To in an ce cikakkiyar tilawa, hiya tilawatul lafzi wal ma'ana, shine ka karanta lafazin ka kuma bi ma'anar, shine cikakkiyar tilawa. Da haka nan da Allah ya ce ka karanta abin da aka yi ma wahayin shi ya Rasulullah, utulu, to na hakikanin abin da ake nufi ya karanta lafzan ya kuma bi ma'anan, ya bi ma'anonin haɗe da lafazin da ma'anar. Fatilawatul lafzi juz'un musamman tilawatul mutlaqa. Ibn al-Qayyim ya ce faɗin lafazi, tilawan lafazi wani yanki ne na tilawa sakakkiya. Idan an ce yi tilawa, to in ka karanta aka ji, to kai wani ɓangare, akwai kuma ɗaya ɓangaren. Wa haqiqatul lafzi inna ma hiya littiba, haƙiƙan ma'anar lafazin tilawa shine koyi, shine bi. Wa summiya talil kalami taliyan, an kira mai karanta magana, an kira abin da yake yi da tilawa, li'annahu yatba'u ba'd al-hurufi ba'dan, domin yana biyar da harafi ɗaya bayan ɗaya ne. Wannan bibiyar da harafi yake, idan zaka karanta bismillah sai ka fara da ba'un, sinun, mimun, alif, lallam. Waɗannan harafai da kake fitar da su wani bayan wani shine tilawa ɗin. Dan haƙiƙanin kalma abin da take nufi alittiba, bibiya. To sai a kira tilawa da tilawa saboda mai karatu yana biyar da lafazi bayan lafazi, sai ya gama faɗar wani harafi sannan ya faɗi wani, sai ya gama faɗar wata kalma sannan ya faɗi kalma. Ya ce wal maqsudi at-tilawatul haqiqiyya, amma abin da ake nufi tilawa ta gaskiya, ta haƙiƙa, ita ce tilawatul ma'ana, tilawar ta ma'ana alqur'ani, wattiba'uhu, da bin alqur'ani, tasdiqan bi khabarihi, kana mai gasgata labarin da alqur'ani ya bayar, wa i'timaran bi amrihi, da bin umarnin da ya ce ayi, wa intiha'an bi nahyihi, da barin abin da qur'ani ya hana, wa i'timaman bihi, da koyi da alqur'ani. Wannan shine haƙiƙanin tilawa. Da haka yanzu da mutum zai ɗau alqur'ani ya karanta ba tare da ya san ma'anonin alqur'ani ba, balantana ya yi aiki da abin da ƙur'anin ya faɗa, ya yi wani ɓangare ne na tilawa. Amma wanda zai karanta tare da sanin ma'ana da aiki da abin da ƙur'anin ya umarta da kuma barin abin da ƙur'anin ya ce a bari, to wannan shine haƙiƙanin wanda ya yi tilawa. Da haka faɗin Allah a nan, utul ma uhiya ilayka min alkitab, ya Rasulullah, ka karanta abin da aka yi maka wahayi na alƙur'ani, sai zama abin da ake nufi ya karanta shi lafzan kuma ya aiki da ma'anan, ya aiki da ma'anonin shi, shine abin da ake nufi. Kuma haka ma ka umarci al'ummarka ta karanta shi ta yi aiki da shi, shine ma'ana utul ma uhiya ilayka min alkitab. A alkitab a nan ana nufin alqur'ani. Allah ya ce karanta abin da aka yi masa wahayi na alqur'ani. Sai Allah madaukakin sarki ce wa aqimis sala, kuma ka tsayi da sallah. Tsayi da sallah shine yin ta Tare da kiyaye sharuɗanta da rukunanta da wajibanta da sunnoninta. Inda mutum zai zo yi sallah ba a kan lokaci ba, wannan ba za a ce ya tsaye da sallah ba. Inda mutum zai yi sallah ba tare da kula da sharuɗanta ba, misali sallah babu alwala, alwala sharaɗi ce ta yin sallah, sai sallah ba tare da alwala ba, wannan ba za a ce ya yi sallah ba. Inda kuma mutum zai yi sallar amma ba kula da rukunanta, kamar yadda za ga suna sallah ba cika ruku'u, ba cika sujjada, ba nutsuwa, to waɗannan ma ba su shiga cikin waɗanda suka tsaye da sallah ba. Iqamatu sala ya'ani iqamatuha tamma bi shurutiha wa arkaniha wa wajibatiha wa sunaniha. Wannan shine abin da ake nufi da tsaye da sallah. To Allah ya ce wa manzansa wa aqimis sala, ka tsaye da sallah. Sai Allah ya kawo jimla ta'aliliya. Me yasa aka umarci manzon Allah da ya tsaye da sallah da wannan al'umma da ke tare da shi? Inna salata, domin ita sallah, tanha anil fahsha, tana hana duk mummunan aiki wanda munin shi ya bayyana ga duk mai hankali, shine alfasha. Kun ga zina Allah ya kira ta alfasha, liwatsi Allah ya kira shi alfasha, haka nan abin da ya shafi sata, duk wani abin da munin shi ya fito ga duk mai hankali, wannan alfasha ne. To sallah tana hana wannan, wal munkar, tana hana kuma mummunan aiki. To a nan malamai sun ta bayanin cewa me ake nufi da sallah na hanawa. Shin ana nufin wanda yake sallah ba zai aikata alfasha da munkari ba? Ko me ake nufi da wannan jumla din? Wasu malamai suka ce abin da ake nufi, in ka shagalta da sallah, yayin da mai sallah ya shagalta da sallah, ya tsaya yi karatun Alkur'ani, ya yi ruku'u, ya ɗago daga ruku'u, ya yi sujjada, wannan abin da yake yi to ya shagaltar da shi ga wani aiki wanda yake mara kyau. Da haka suka ce a nan sallah tanha anil fashai wal munkar a halin da mutum yake cikin yinta, amma bayan ya gama ta zai iya zuwa ya aikata munkari. Amma yanzu lokacin da ko ɓarawo ne misali mai sata, idan ya zo ya alwala yana sallah, ai kaga lokacin da yake ruku'u, yake sujjada, yake tsayuwar sallah, ai baya cikin sata din. To sallah ta hana shi wannan aikin. Wasu suka ce ma'anar da ake nufi kenan, amma wasu malamai suka ce a'a, nan an kuntace ma'anar. In muka yi wannan fahimtar mun kuntace ma'anar, domin ai ba sallah kaɗai ba, kowane aiki ma yana hana wani. Yanzu mu nan da muke jin karatun Alkur'ani muna tafsiri, ya hana mu mu tafi kasuwa, ya hana mu kaza, ya hana mu wani aiki kuma bayan wannan. Suka ce to haka ne babu wani abu na daban. Suka ce abin da ake nufi, mai yin sallah wanda yake cika sallah da ruku'anta da sujjadanta da nutsuwa da sunnoninta da wajibanta, to za ta saita shi, ko da yana mummunan aiki zai zo ya daina. Hadisi ya zo wanda Imamu Ahmad ya rawaito da Ibn Hibbana. An ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akwai wani yana sallar dare, ma'ana yana nafila har ta dare ma yana yin sallah, amma kuma yana yin sata. Sai manzon Allah ya ce satanhahu sayanhahu ma taqul, abin da kake faɗa yana yi ɗin nan zai hana shi wannan sata din. Da haka suka ce abin da ake nufi, ita sallah za ta shirya mai yinta ta yadda a hankali ko da yana wani abu zai daina. Amma wace sallah ɗin? Ita ce sallar da ya zama an yi ta kamar yadda shari'a ta koyar, sallar da aka cika sujjada da ruku'u da ayyukan ibada da sauransu. Wannan shine abin da ake nufi. Zan karanta mana magana ta Imam Al-Qurtubi rahimahullahu ta'ala a wannan ɓangare ɗin. Yana cewa da ya zo tafsirin wannan aya, inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar, sai ce a nan abin da ake nufi salloli ɗin nan guda biyar suna kankare zunubai. Ya kawo hadisi da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa me za ku ce inda a ƙofar ɗayan gidanku akwai ƙorama, kullum yana shiga ƙoramar yayi wanka sau biyar, shin akwai abin da zai rage na datti a jikin shi? Sabai suka ce ba abin da zai rage na datti, kullum yayi wanka sau biyar a cikin ƙorama zai zama fes, ba abin da zai rage na datti a jikin shi. Sai manzo Allah ce fa zalika masalus salawatil khams, to haka wannan salloli biyar suke. Yamhu Allahu bihinna al khataya, Allah madaukakin sarki yana yafe zinubai da su. Kenan tanha anil fashai wal munkar, ma'ana mai yin sallah ana mai afuwa, ana yafe mai zinuban shi, sai a waye gari kamar baya aikata zinuban.
Sai kuma ya zo da maganar cewa bayan ya ambaci wannan, sai ka mana hadisi na wancan hadisi da na ambata mana cewa wani matashi daga cikin mutanen Madina yana sallah tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma yana aikata alfasha. Sai aka gaya manzon Allah, sai manzon Allah ya ce sallar shi za ta hana shi. Ana nan ba a jima ba sai ya tuba ya daina, halin shi ya gyaru. Sai manzon Allah ya ce dama ban gaya muku ba. Sai Imam al-Qurtubi yake cewa wannan wata fassara kenan. Sai ce wa fil aya ta'wilin salis, akwai fassara ta uku. Wa huwa allazi irtadahu al-muhaqqiquna, shine abin da malamai muhaqqiqai masu bin kwakwafi na ilimi suka tafi akai. Wa qala bihi al-mashyakhatu sufiyya, ya ce malaman sufaye ma wannan fassara suka tafi akai. Wa zakarahu al-mufassiruna, ko malaman tafsiri suka ambaci wannan fassara din cewa faƙila aka ce al-murad, abin da ake nufi bi aqimis sala, ka tsaida sallah, shine idamatuha, dawwama wajen yinta, wal qiyamu bi hududiha, da kiyaye iyakokin sallah din. Summa akhbara hukman minhu bi anna salata tanha sahibaha wa mumassilaha anil fashai wal munkar. Sai ya ce sannan sai Allah ya ba da labari yadda Allah ya hukunta ita sallah tana hana mai yinta daga alfasha da munkari. Sai ya ce dan me? Wa zalika lima fiha min tilawatil qur'an, saboda abin da ke cikin sallah na karatun alqur'ani almustamil ala almau'iza, karatun da ya ƙunshi wa'azi. Ma'ana in ka zo sallah za ka karanta alqur'ani, qur'ani kuma akwai wa'azi a ciki. Wassalatu tushghilu kulla badanil musalli, sallah kuma tana shagaltar da jijjikin mai yinta. Fa iza dakhala almusalli fi mihrabihi, idan mai sallah ya shiga gurin sallar shi, wa khasha'a, ya kankan da kai ga Allah, wa akhbata li rabbih, ya sunkuyar da kai ga Allah, waddakara annahu waqifun baina yadai, ya tuna cewa yana gaban Allah, wa annahu muttali'un alai, ya tuna Allah yana ganin shi, wa yarahu, saluhat lidhalika nafsuhu wa tazallalat. In ya tafi akan wannan, da ya tuna wannan sai ya zuciye shi ta gyaru, sai ya kankan da kai. Wa khamara hartiqabullahi ta'ala, sai ma'ana ganin Allah yana ganin bawa, yana ganin abin da yake, sai ya shiga zuciyar bawa. Wa zaharat ala jawarihi haibatuha, sai girman sallah ya bayyana a gabansa. Wa lam yakad yaftar min zalika hatta tuzillahu salatun ukhra. Imam al-Qurtubi ya ce to daga nan kun ga da ya zo yin sallah ya tuna gashi a gaban Allah, sai tsoron Allah ya kama shi. Yana gama wannan sallar, ai da an jima wata sallar za a kirawo shi. To da'iman zai zama kenan cikin tsoron Allah. To yau da gobe kuma sai ya bar wannan abin da yake yi na sabo, saboda mai ko shi yana cikin tuna Allah da tsoron Allah. Domin dama yawanci sabo ko ma dukkan sabo yayin da mutum yake baya yi sai in ya manta da Allah madaukakin sarki. Don da zai cikin sabo, to yayin da zai fada sabon ya manta da Allah, ko da malami ne. Domin in yana tuna da Allah kuma yana tuna da girman Allah da tsoron Allah, ba zai aikata wannan sabo ba. To mai yin sallah yayin da ya zo yana yin sallah, tsoron Allah zai kama shi saboda abin da ke cikin sallar na karatun Alkur'ani, saboda abin da yake cikin sallar na wa'azi, sai zuciyar shi ta kamu da tsoron Allah. Da ya gama sallar ya sallame, ai da an jima zuwa awa 2, 3, 4 za a kirawo shi zuwa wata sallar, sai ya ƙara samun wannan. In an jima a ƙara kirawo shi, sai ya zama kullum cikin yini da dare za a kira shi sau 5. Zai zo ya yi sallah ya tuna Allah ya tsoraci Allah, to wannan sai ya hana shi sabo. Shine abin da ake nufi. Imam al-Qurtubi ya ce la siyama wa in ash'ara nafsahu, musamman idan da shi mai sallar ya ji a ran shi anna hadha rubbama yakunu akhir amalihi, cewa wannan abin da yake wala Allah shine aikin shi na ƙarshe. Ma'ana lokacin da mutum ya zo zai sallar, idan ya ji yadda zuciyarsa cewa wannan sallah kila ba daga ita ba zan ƙara yin wata ba, mutuwa zan, to kaga zai kai matuƙa wajen gyara sallar da tsoron Allah. Wa hadha ablagu fil maqsud wa atammu fil murad. Yace wannan zai fi kai matuƙa wajen abin da ake so, sai mutum ya samu tsoron Allah madaukakin sarki. Akwai hadisai da dama za ga malaman tafsiri ƙarƙashin wannan ayar ko ƙarƙashin wannan gaba ta aya suna kawo su, amma yawancinsu ba su inganta ba. Kamar hadisin da ake cewa manzon Allah ya ce duk wanda sallar shi bata ƙara mai kusanci zuwa ga Allah ba, to ba abin da za ta ƙara mai sai nisa da Allah. Wannan hadisi bai inganta ba, cewa ko kuma lafazin wanda sallar shi bata hana shi Aikata alfasha da munkari ba, to ba abin da za ta ƙara masa sai nisa da Allah Maɗaukakin sarki. Duk waɗannan hadisai ba su inganta ba daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk da cewa wasu malamai sun musu wata fassara da suke ganin cewa ma'anar hadisin kenan, wanda Imam al-Qurtubi ya hakaito wannan fassarar. Ma'ana abin da suke nufi da ita shine idan ya zamana mai yin sallah bai daina saɓan Allah ba, ya ci gaba da aikata abin da yake yi na saɓan Allah Maɗaukakin sarki da nisanta gabarin Allah Maɗaukakin sarki, to kamar ma'ana sallar shi da yake bata hana shi aikata wannan aiki ba, da haka kamar nisantar da shi ta riga barin Allah Maɗaukakin sarki. To amma dai magana mafi inganci, wannan hadisai da malamai suke ambatowa duk gaba ɗaya ba su inganta ba, in ka cire wancan da na ambata mana wanda Imamu Ahmad da Ibn Hibbana suka rawaito. Da haka wannan gaba ta aya tana nuna mana sallah takan yi tasiri wajen seta zuciyar mutum, wajen samun tsoron Allah Maɗaukakin sarki, wajen samun imani tare da shi. Wannan sai ya sa ya dinga tuna Allah ko yaushe, ba zai je ya aikata alfasha ba. A Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala cikin littafin sa As-Sala ko wani daga cikin littattafan shi ya yi bayanin tasirin sallah hatta a wajen seta zuciya da kuma ƙara wa mutum lafiya da kuma daidaita al'amuran mutum. Wanda yake kiyaye sallah, yake yin ta kamar yadda Allah yake so, yake kamantawa, to za ga rayuwar shi ta fi haske, ta fi daidaituwa fiye da wanda baya yi. Za ka samu zuciyar shi kuma tana saituwa, za ta iya ɗaukan abubuwa da dama wanda ba kowa zai iya jurewa ba, amma Allah zai sanya mai nutsuwa a cikin zuciyarsa da tsoron Allah, da duk abin da ya zo mai ba zai karkatar da shi ba, saboda yau da gobe yana yin sallah. Sai Allah ya ce wala zikrullahi akbar, kuma haƙiƙa ambatan Allah akbaru shi yafi girma. A nan ma an tattauna me ake nufi da wannan wala zikirullahi. Wasu malamai suka ce abin da ake nufi ambatan Allah wanda ake yi a cikin sallar akbaru ya fi girma, shine babban makasudi, shine babban manufa ta sallar fiye ma da hana albasha da munkari. Don haka abin da ake nufi a nan wala zikirullahi, haƙiƙa kuma ambatan Allah da ake yi a cikin sallar na karatun Alƙur'ani akbaru ya fi girma. Wannan shine abin da Ibn Kasir da Ibn Taymiyyah da Imam Sa'di suka tafi. Suna nufin zikirullahi a nan ana nufin ambatan Allah da ake a cikin sallah ya fi komai girma, ya fi magana wani hana alfasha da munkari. Shi kansa karanta Alƙur'anin ya fi komai girma. Ka karanta Alƙur'anin a cikin sallah, wannan ya fi komai girma da daraja da kuma samar da abin da ake so. Wasu ma malamai suka ce zikirullahi ana abin da ake nufi wala zikirullahi, ambatan da Allah zai muku yayin da kuka yi sallah kuka ambaci Allah, ambatan da Allah zai muku akbaru ya fi girma. Dan Allah ce fazkuruni azkurkum. Da haka yayin da ka zo kana sallah, kana karanta Alkur'ani, kana zikiri, to Allah zai ambace ka. To ambatan da Allah zai ai yafi naka, yafi kai wanda kake wa Allah. Domin Allah ya ambace ka yafi a ce kai ne ka ambaci Allah din. Dan Allah ba zai ambace ka ba sai ka ambace shi kuma ya karɓi ambatan, sannan zai ambace ka. Sai suka ce to abin da ake nufi kenan, kamar Ibn Jarir Tabari da wasu ma daga cikin sahabbai irin Abdullahi dan Mas'ud, Abdullahi dan Abbas, suka ce abin da ake nufi wala zikrullahi akbar, ambatan Allah da zai yi muku a dalilin bauta masa da ambatan shi da kai akbaru ya fi girma. Wasu malamai suka ce a'a, nan abin da ake nufi wala zikrullahi, ambatan Allah a sallah ne, a wajen sallah ne, a ina ne, ambatan Allah zikiri da za ka yi akbaru ya fi dukkan komai girma a duniya. Kamar yadda Abu Darda a cikin sahabbai da Qatada suka tafi. Da haka suka ce wala zikirullahi akbar, ambatan Allah a sallah da wani sallah ya fi komai. Babu kuma shakka duk wanda ya bibiyi dalilai na Alkur'ani da hadisi da bayanan malamai zai fahimci zikiri, ambatan Allah ba ƙaramin abu ba ne. Ibn al-Qayyim ya faɗi fa'ida 80 ta ambatan Allah ta zikiri. Sai dai faɗi guda 80. Zikiri yana sa samun yarda Allah. Zikiri yana korar shaiɗan. Zikiri yana sa mutum ya yi kusanci zuwa ga Ubangiji. Zikiri yana jawo Allah ya ambace ka. Dan hadisi, duk wanda ya ambace ni cikin taro, cikin jama'a, Allah ce ni kuma zan ambace cikin waɗanda suka fi nashi. Shine ma'ana a sama.
Zikiri yana kawo wanke zuciya. Manzo Allah yana cewa zuciyata tana yin datti, innahu la yughanu ala qalbi. Zuciyata tana yin datti ta samu ba abin da ke wanke ta sai ambatan Allah. To zikiri yana wanke zuciya. Idan ka ambaci Allah sai ka samu wankewar zuciya. Zikiri yana kawo aminci. Idan kana tsoro ka ambaci Allah sai Allah ya amintar da kai. Shi sa in ka ji tsoro ko dare ne ko a cikin gida ka ji tsoro ka tsorata, to ka ambaci Allah. In ka ambaci Allah, Allah ya ce ala bi zikrillahi tatma'innul qulub. Da ambatan Allah zukata suke nutsuwa. Zikirin Allah madaukakin sarki yana jawo bawa ya zama cikin manya-manyan waliyan Allah. Yayi ta ambatan fa'idojin zikiri sai da ya ambaci fa'ida 80 da wani abu cikin Alwabilus Sayyib. To da haka zikiri, wala zikrullahi akbar, wannan kam ko shakka haka ne, ambatan Allah ya fi komai girma. Sai dai in ana maganar zikiri, wasu mutane suna fahimtar zikiri shine a ji mutum yana kalmar hailala, yana ɗaga murya da ita, yana la ilaha illallah, ko yana wani nau'i na wani zikiri da aka zo da shi. Misali a ce yana wazifa, shine zikiri. Wanda baya yin wannan su ce baya zikiri. Wannan kuskuren fahimta ne. Shi an ce zikiri ambatan Allah, to ya fara tun daga zikirin da ya zo aka ƙayyade shi da wuri. Ma'ana aka ce in za ka shiga masallaci ce kaza, kun ga wannan an ƙayyade shi da wuri, zikiri ne. Idan za ka shiga banɗaki ce kaza, an ƙayyade shi da wuri, zikiri ne. Idan za ka fito daga banɗaki ka ce kaza, an ƙayyade shi da wuri, zikiri ne. To wannan ya shiga cikin zikiri. Haka nan ya shiga cikin zikirin da aka ƙayyade shi da zamani, kamar zikirin da ake yi bayan sallah, subhanallah sau 33, alhamdulillah sau 33, Allahu akbar sau 33. Kun ga zikiri ne muqayyadun bin zaman, an ƙayyade shi da zamani, ka yi shi bayan ka gama sallah. Kamar zikirin da ake yi idan an gama ɗawafi aka fuskanci maqamu Ibrahim, za a ce wattakhidhu min maqami Ibrahim musalla. Wannan kalmar ko zikirin da ake tsakanin rukunin yamani da alhajar al-aswad, rabbana atina fid dunya, ma'ana zikirin da aka kayyade shi da wani guri ko wani zamani, shi ma yana cikin zikiri. Akan wannan duk wanda zai zama, in dai mutum yana so ya zama cikakken mai zikiri, to sai ya zama na ya kiyaye wuraren da duk manzo Allah ya koyar da zikiri yana yi. In zai hau abin hawa yana zikiri, in zai sauka yana zikiri, in zai ci abinci yana zikiri, in zai sha ruwa ya ambaci Allah, in zai fito daga banɗaki, in zai shiga banɗaki, in zai shiga masallaci, in zai sanya tubabi, in yana tafiya ya ga wani wanda Allah ya jarraba da rashin lafiya ta ciwo ko ta hauka, akwai abin da zai faɗa. Idan abu ya same shi mara kyau zai ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Idan zai yi kaza, to mai yin wannan shine ake kira mai zikiri. Akwai kuma zikiri wanda yake mutlaki, wanda ba a ayyana mai adadi ba, ba a ayyana mai wuri ba, ba a ayyana mai zamani ba, an bar shi a buɗe. Kamar faɗin manzon Allah, kalimatani khafifatani alal lisan, habibatani ila Rahman, saqilatani fil mizan, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim. Manzon Allah ya ce kalmomi guda biyu wanda Allah yake so, masu sauƙin faɗa a harshe, masu nauyi a mizani. Manzo Allah ya ce shine subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim. Kaga nan ba a kayyade ka da wani lokaci ba. Kalmar la haula wala quwwata illa billah, zaka faɗe ta kowane lokaci. Kamar faɗin manzon Allah da ya ce subhanallahi walhamdulillahi tamla'anil mizan. Faɗin subhanallah da alhamdulillah, to mutum kuma ya zama yana yin wannan duk lokuta, kamar istighfari, kamar tuba, duk waɗannan suna cikin azkar. Da haka an ce zikiri ba yadda za a yi mutum ya zama cikakken zakiru sai in yana koyi da annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Amma zikiran da wani ya kawo daga baya ya ayyana musu wuri da me, to wannan kuma wani abu ne daban. Manzo Allah shine mai zuwa da shari'a, shine mai zuwa da abin da za a yi. Da haka idan manzo Allah ya bar abu a sake, to ba daidai ba ne kai ka zo kai mai kaidi, ba daidai ba ne kai mai kaidi. Idan manzo Allah ya yi wa abu kaidi, ba daidai ba ne ka zo ka cire kaidin ko ka ƙara. To irin waɗannan, kamar yanzu kalmar shahada la ilaha illallah, zikiri ne mutlaki, ko yaushe gaba dai shi zai zama zikiri. To ka ce za a yi shi a wata sifa, a wani wuri, a wata sifa, a wani adadi, to wannan yana buƙatar dalili cewa an samu manzo Allah ya ce a zo a yi haka. Wajen haɗa dalili wasu kuma suna shirme, sai mu je ɗauko ma inda aka ce a yi subhanallahi sau 100, a yi tuba da istighfari sau 100, sai ce kun ji adadin 100 ya fito. To adadin 100 a ina? Tare da istighfari da tuba aka yi magana.
Sai ya ce maka can inda aka ce kaza kaza ya fito, a haka zai haɗa maka sifar da yake yi ta zikiri. To wannan kuma ba dalili ne wanda yake ba karɓaɓɓe ba a shari'a. Shari'a ta zo da abu a haɗe, ka bar shi a haɗe, kada ka bi ka rarraba shi. To wanda yake zikiri irin yadda manzon Allah yake, shine mai yin ambatan Allah, kuma da shine ake samun nutsuwa, ake samun da abubuwa na fa'idoji da aka ambata dangane da zikiri. Sai Allah ya ce wallahu ya'lamu ma tasna'un, Allah yana sanin abin da kuke aikatawa, babu wani abin da za ku yi wanda Allah bai sani ba. Ku dai ku tsaya ga ambatan Allah da yin abin da Allah ya ce, Allah maɗaukakin sarki zai ba ku lada. Sai Allah ya ce mai
ولا تجادلوا أهل الكتاب إلا بالتي هي أحسن إلا الذين ظلموا منهم وقولوا آمنا بالذي أنزل إلينا وأنزل إليكم وإلهنا وإلهكم واحد وإلهنا وإلهكم واحد ونحن له مسلمون.
Na'am, Allah ya ce wala tujadilu ahlal kitab, kada ku yi jayayya da ma'abota littafi, illa billati hiya ahsan, sai da abin da yake mai kyau ko abin da yafi kyau, illa allazina zalamu minhum, sai dai waɗanda suka yi zalunci daga cikinsu. Wa qulu, ku ce amanna, mun yi imani, billazi unzila ilaina, da abin da aka saukar mana, wa unzila ilaikum, da abin da aka saukar muku, wa ilahuna wa ilahukum wahidun, abin bautanmu da abin bautanku guda ɗaya ne, wa nahnu lahu muslimun, kuma mu masu miƙa wuya ne zuwa gare shi. Allah maɗaukakin sarki yana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam da mu wannan al'umma kada mu yi jayayya da ma'abota littafi. Wala tujadilu ahlal kitab, kada ku yi jayayya da ma'abota littafi, al-yahudu da nasara, kada ku yi jayayya da su illa billati hiya ahsan, sai da hanya allati ana nufin at-tariqa, hanya wadda take hiya ahsanu, ita tafi kyau. Ma'ana in za ku yi mujadala da ahlul kitab, ya zama za ku yi da su ta hanya mafi kyau, ma'ana cikin sauƙi da manufar bayyana musu gaskiya, da kuma kalmomi masu daɗi, da kafa hujja, da kore abin da yake na shubha wanda ya hana su fahimtar addini, kuma cikin sauƙi da fahimtarwa tare da kiyaye ladabin tattaunawa. Wannan shine abin da Allah yake gaya mana. Wannan aya tana gwada mana cewa mujadala, jayayya, ko mu ce tattaunawa tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba, ko tsakanin musulmai a junansu, in dai da manufa mai kyau za a yi, da kuma kwanciyar hankali da ladubbai na tattaunawa, to Allah bai hana ba. Amma idan ya zama na manufar ba ta da kyau, an yi ne don ƙure, wannan babu kyau. Ko kuma a'a, ba a yi ta hanyar da shari'a ta yadda da ita ba, ya zama ana yi da zagi, ana yi da cin mutunci, ana yi da ɓatanci, wannan ma an hana. Duk da cewa ita mujadala, ita tattaunawa a addini, musamman abin da muke kira yanzu mu ce muƙabala. Muƙabala sunanta asali a larabci munazara ake cewa. Da ita muƙabala tana nufin in fuskance ka bince ni, sai in ce ƙabaltuka, kai ma ka ce ƙabala ni. Amma munazara shine tattaunawa irin wannan da ake yi, ka faɗa ya faɗa, don a samu matsaya a fidda gaskiya. Ita munazara ana yin ta ne idan da buƙata, ma'ana ba tafarki ba ne na magabata koyaushe mutum ya zama cikin neman muƙabala yake. Kullum ya zauna cewa in wanda da ya isa ya zo, duk wanda yake da ta cewa ya zo, wannan ba tafarki ba ne na magabata. Ana yi ne inda buƙata, domin ba duk wanda yake da gaskiya kuma ya san gaskiya ne zai iya kare ta ba. Wasu na ɗaukan cewa in dai abin da nake kai gaskiya ne to kowa ma ya zo, ba haka ba ne. Akwai mai gaskiyar da ba zai iya kare ta ba. Me yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a hadisi yake cewa ni mutum ne? Manzon Allah yake cewa sahabbai ni mutum ne, sashin kuma yana sashin ku kuma yana musu da sashi.
Suna yin husuma har a kawo ƙara wajena. Manzo Allah ce to tayyu sashen ku ya fi sashe iya bayani, sai in yi hukunci gwargwadon abin da na ji. Sai manzo Allah ce duk wanda ne mai hukunci da haƙƙin ɗan uwansa, to ya sani wuta ce idan ya karɓa. Da wannan ne malamai suka ce hukuncin alƙali baya halatta haram. Ma'ana in mutum ya saci dukiya al'umma, sai aka je kotu, sai alƙali ce ya wanke shi, amma ba shi ya san sata yi. To ba wannan ba gurin Allah ba yau yawon kuma ba wai dukiyar ta zama hala a gurin shi ba ne, saboda shi alƙali yana hukunci ne da abin da ya ji da abin da ya gani da shaidu. Da haka manzo Allah ya ce duk wanda ya zo min husuma da ɗan uwan shi, ya fi baki akan ɗan uwan shi, kuma nauyi hukunci gare shi alhali ba haƙƙin shi ba ne, to wuta ce. To idan ya zama manzo Allah ya faɗa haka, ina ga wani alƙali kuma wanda ba manzo Allah ba, min babi aula. Da haka shi hukuncin da alƙali zai yi baya halatta haramu, baya sa dan abin da ka zo da shi haramun ne, alƙali ya ce ka je an mamma naka ne, ka ce ai shi kenan. A in dai haramun ne kuma ka san haramun, to yana na haramun har a gurin Allah. To da haka hadisin yana gwada mana ba duk mai gaskiya ba ne zai iya bayanin ta. Wani zai zo yana da gaskiya, amma an tsaya ba zai iya bayani ba. Wani ya zo da ƙarya, ya fi wannan iya bayani, sai a ɗauka shi ne mai gaskiyar. Shi yasa aikin lauyanci a shari'a ka halatta shi, ma'ana at-tawkil fil khusuma, cewa kana da gaskiya amma ba za ka iya tsaya ka kare gaskiyar ba, to sai aka halatta wa wani wanda shi zai iya zuwa ya kare, je kare wannan gaskiyar. Ba haramun ba ne a addini, amma da sharaɗin ya zama wanda zaka kare mai gaskiya ne. In ƙarya za ka kare, wannan haramun ne, baya halatta, Allah ya hana. To don haka ba koyaushe mutum zai ce a zo a yi mujadala ba, sai in ta ƙure kuma za a yi da kyakkyawan niyya, kuma ya fahimci yana da iko daidai abin da Allah ya fahimtar da shi cewa zai iya kare wannan gaskiya ɗin, to babu laifi ya je yi. Amma yadda yanzu muke gani, kowa ya fito ya ce wane ya zo, kowa ya fito, wannan ba hanya ba ce ta magabata kuma ba daidai ba ne. Ahlul kitab, Yahudu da Nasara, ya halatta mu tattauna da su. Nan gashi Allah yana gaya mana wala tujadilu ahlal kitabi illa billati hiya ahsan. Da haka babu laifi tattaunawar, amma tattaunawa ba tana nufin dan mu yadda da addinin su ba, a'a, sai dan mu tallata musu addinin mu, su fahimci addinin mu, kuma mu kawar musu da shubha. To shine abin da Allah yake nufi a nan. Sai Allah ya ce illal ladzina zalamu minhum, sai waɗanda suka yi zalunci a cikin su. To me ake nufi? Su waye waɗanda suka yi zalunci a nan? Wasu suka ce ana nufin waɗanda suke yaƙar ku. Wasu suka ce a ana nufin waɗanda suka hana jizya. Wasu suka ce a ana nufin waɗanda suka toge akan kafirci, suka yi zalunci bayan hujja ta bayyana gare su, suka ci gaba da kafirci. Wasu suka ce a ana nufin waɗanda suka wuce gona da iri wajen jayayya da ku. To a nan ayar da ce illal ladzina zalamu minhum, sai waɗanda suka yi zalunci. To sai ayar bata faɗi me za a yi musu ba. Sai wasu malamai suka ce abin da ake nufi waɗanda suka yi zalunci ku ƙyale su, kada ku tattauna da su. Da haka wala tujadilu ahlal kitabi illa billati hiya ahsan illa allazina zalamu minhum, sai waɗanda suka yi zalunci daga cikin su ku ƙyale su, kada ma ku nemi tattauna da su dan taurin kansu ya bayyana. Hujja ta tsaya sun ki karɓa, waɗannan kan ku biye musu. Wasu malamai suka ce illal ladzina zalamu minhum, abin da ake nufi kada ku yi jayayya da ahlul kitab sai da abin da mafi kyau, hanya mafi kyau. Illal ladzina zalamu minhum, amma waɗanda suka yi zalunci a cikin su to ku yaƙe su. Sai ana nufin ma'ana a yaƙe su. Sheikh Usaimin ya ce ayar za ta iya ɗaukar duka waɗannan ma'anoni guda biyu, ma'ana mu tattauna da ahlul kitab ta hanya mai kyau, banda waɗanda suke zalunci a cikinsu suka toge a kan ɓanna, waɗannan mu ƙyale su in ba za mu iya da su ba, in za mu iya kuma mu yaƙe su. Wa qulu amanna, ku ce mun yi imani, billazi unzila ilaina, da abin da aka saukar mana, wa unzila ilaikum, da abin da aka saukar muku. Ma'ana abin da za mu faɗa shine mai imani da Allah, daga cikin hanya mai kyau da za mu tattauna da su, mu nuna musu mun yi imani da Alƙur'ani ko mun yi imani da Attaura da Injila. Wa ilahuna wa ilahukum wahid, kuma abin bautarwanmu da abin bautarwanku guda ɗaya ne, ma'ana Allah Maɗaukakin sarki. Wa nahnu lahu muslimun, Mu masu miƙa wuya ne zuwa gare shi. Sai Allah ya ce mai.
وكذلك أنزلنا إليك الكتاب فالذين آتيناهم الكتاب يؤمنون به ومن هؤلاء من يؤمن به وما يجحد بآياتنا إلا الكافرون.
Na'am, Allah ya ce wa kazalika anzalna ilaykal kitab, haka nan mun saukan maka da littafi ya Rasulullah. Fallazina atainahumul kitab, waɗanda muka baiwa littafi, yu'minuna bihi, suna yin imani da shi. Wa min ha'ula'i, daga cikin waɗannan, man yu'minu bihi, daga cikin waɗannan akwai wanda ya imani da shi. Wa ma yajhadu bi ayatina illa al-kafirun, babu mai jayayya da ayoyin musifa ce kafirai. Ma'ana Allah madaukakin sarki yana gaya wa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, haka nan mun saukar maka da littafi kamar yadda muka saukar wa manzannin da suka gabace ka littattafai, to kai ma kazalika, haka nan mun saukar maka da littafi, shine Alqur'ani, wanda ya gazgata dukkan littafan da suka gabace shi. Allah ya ce fallazina atainahumul kitab, waɗanda muka baiwa littafi su ne Yahudu da Nasara, waɗanda suka yi imani da Attaura, suka yi imani da Injila gabanin a canza su, suka yi imani da abin da ya zo a cikin wannan littattafai na bishara da zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar Najashi, kamar Abdullahi bin Salam. Waɗannan sun yi imani da littattafan da aka saukar musu, kuma da manzo Allah ya zo sun yi imani da shi. Allah ya ce to waɗannan waɗanda muka baiwa littafi gabaninka ya Rasulullah, waɗanda suke muka baiwa littafi, yu'minuna bihi, suna yin imani da wannan Alqur'ani din, su ne kamar waɗancan wanda muka ambata. Sai Allah ya ce wa min ha'ula'i, daga cikin waɗannan ma, ma'ana mutanen Makka, ko wa min ha'ula'i, daga cikin waɗannan Ahlul kitabi da ke tare da kai ya Rasulullah, man yu'minu bihi, akwai wanda yake imani da Alqur'ani. Ma'ana ba duka Yahuda da Nasara ba ne waɗanda manzo Allah ya samu suka karyata da Alqur'ani, daga cikinsu akwai wanda suke imani da Alqur'ani. Sai Allah maɗaukakin sarki ce wa ma yajhadu bi ayatina, ba kowa yake jayayya da ayoyinmu ba, yake musu da ayoyin Allah, illal kafirun, face waɗanda suke kafirai su ne masu jayayya da ayoyin Allah Maɗaukakin sarki. Amma waɗanda Allah Maɗaukakin sarki ya datar da yin imani, sun yi imani da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi. Ina ganin za a yi mun afuwa, za mu tsaya a nan, sai Allah ya kai mu gobe sai mu ɗora, saboda huɗu ba ga kuma karatu muryar ta dashi. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Ka zama jari, kai ne lu'ulu'u abin nema, abin tinƙaho, hujjar mai imani, ilimi takobin saran jahilci. Musulunci abin tinƙaho. Fahimci musulunci tare da manyan maluman sunna bisa kitabuwar sunna. Karatuttukan da suka shafi ilimin tafsirin Qur'ani, sanin hadisai, tsarki, jaddada imani da inganta ibada. Waɗannan da sauran ilimoma za su dinga zuwa muku tare da maluma daban-daban a dandalinmu na Telegram, sauti, bidiyo da rubutu. Madalla da samun Tsangayar Afirka da ke yada ilimin Islama cikin sauƙi. Ku dai ku yi rijista a dandalinmu na Telegram na Tsangayar Afirka don more ta gomashin ilimi tare da maluman sunna. Bugu da ƙari, a wannan karon tsarin koyarwar na da dogon zango. Tun daga wannan watan na Disamba shekara ta 2021 har zuwa tsakiyar sabuwar shekarar 2022. Bi wannan adireshin don zama ɗaya daga ɗaliban ilimi tare da Tsangayar Afirka a dandalin Telegram. Tsangayar Afirka, tsangayar ilimin Islama mai da'awar kitabuwar sunna. Muna godiya da sa albarka.
‘Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu a wannan tasha mai albarka ta Sunna TV Kano. Yau ma Allah madaukakin sarki ya kawo mu ci gaba da wannan nasiha tamu karo na biyu. A karo na farko mun gode wa Allah subhanahu wa ta'ala a bisa ni'imomi da ya mana na kawo mu wannan wata mai albarka. Sannan muka faɗi dalilan da yake sawa malamai da masu wa'azi da masu nasiha suke nasiha. A yau kuma idan Allah madaukakin sarki ya ƙaddara mana, abin da zan yi magana a kai shine wannan wata. Ko shakka al'umma, wannan wata ne mai alkhairi.
Kuma duk abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya tanada, ya sanya a cikin wata, ya yi ne domin mu mu amfana, ba don mu amfanar da shi ba subhanahu wa ta'ala. Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya zaɓi wasu kwanaki da watanni da ranaku, ya zaɓi wasu mutane yana fifita su a kan wasu. Allah Maɗaukakin Sarki ya zaɓi watan Ramadan ya fifita shi, yanda a cikinsa ya saukar da Alƙur'ani, a cikinsa Lailatul Qadri take, a cikinsa yake buɗe ƙofofin aljanna ya rufe ƙofofin wuta, a cikinsa yake turo mala'iku su rinƙa shela cewa duk mai son alkhairi ya fito, ga watan alkhairi ya zo, duk mai son sharri ya taƙaita. Wannan wata Allah Maɗaukakin Sarki ya zaɓe shi ya fifita shi domin mu samu linkin ba linkin ladan da za su zama sababi na Allah Maɗaukakin Sarki da rahamarsa da jin ƙansa ya shigar da mu aljanna. Mu sani cewa ko shakka babu Allah Maɗaukakin Sarki da ya tanadi wannan, ya tanadar mana domin mu yi amfani da damar, don haka kada damar ta kuɓuce mana. Ba dole ba ne ba yanda muka rayu a yau muka ga wannan watan a ce shekara mai zuwa mun sake gani. To wannan zai bayu akan mu dage mu tsaya tsayin daka mu yi ibada tuƙuru kamar Ramadan ne na ƙarshe na bankwana. Ya kai ɗan uwa musulmi, dukkan wani abu da zai kawo maka matsala ya hana ka kusanci ga Allah a wannan watan, na wasanni, na kalle-kalle, na abubuwa, ka bar su, domin wata ne mai alfarma, wata ne mai daraja. A ciki kamar yadda na faɗa Allah ya saukar da Alƙur'ani, domin ya ce shahru Ramadana alladhi unzila fihi alqur'anu hudan linnasi wa bayyinatin min alhuda wal furqan. A cikin wannan wata ne na Ramadan muka saukar da Alƙur'ani. Saukar da Alƙur'ani da Allah ya yi, mun san cewa Alƙur'ani an saukar da shi ne daban-daban a tsawon shekara 23 da ake turo mala'ika Jibril ya kawo wa manzo sallallahu alaihi wasallam, shekara 13 a Makka, shekara 10 a Madina. To gashi a nan Allah ya ce inna anzalnahu fi lailatul qadr, mun saukar da shi a daren Lailatul Qadr. Abinda malamai suka ce sauka Alƙur'ani sauka ce kashi uku. Akwai daga wajen Allah subhanahu wa ta'ala zuwa Lauhul Mahfuz, akwai daga Lauhul Mahfuz zuwa sama'ud duniya, sama duniya ta farko. Daga nan kuma mala'ika Jibrilu ya rinƙa ɗauko Alƙur'ani gwargwadon buƙata ko gwargwadon abin da Allah ya umarce shi ya yi, yake zuwa wajen manzo sallallahu alaihi wasallam. To wannan sauka ta uku ta ƙarshe ita ce aka yi ta a tsawon shekaru 23. Amma waccan saukar da Allah ya ce ya saukar da shi a daren Lailatul Qadri ko ya saukar da shi a watan Ramadan, to sauka ce da aka yi daga wajen Allah subhanahu wa ta'ala zuwa Lauhul Mahfuz. Duk wannan ya nuna mana falalar wannan wata inda ya samar da shi Alƙur'ani a ciki. Shi yasa waɗansu suke kiran watan da suna watan Alƙur'ani. Sannan kuma wannan ya bayu akan wata ne da za a fassara Alƙur'ani a karanta shi. Shi yasa zaka ga salaf suna barin komai a wannan watan su dumfari Alƙur'ani, kamar da aka ruwaito daga Imamu Malik da sauran magabata. Ya zamanto suna karantarsa, suna tilawarsa, suna sallar dare da shi, suna duk abubuwa, ya zamanto Ƙur'ani ya mamaye dukkan rayuwarsu a cikin wannan wata. Sannan Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara nuna mana falalar watan cewa Allah ya saukar da shi a cikin wani rana na Lailatul Qadri, kuma Lailatul Qadri ɗin nan ya ce khairun min alfi shahr, wato tafi alkhairi fiye da wata 1000, shekara 80 da wani abu. Abin da ake nufi a nan, in kai aiki da ya ka dace da wannan ranar, to za a baka tsawon kaya aikin shekara 80 da wani abu. Kaga kuwa wannan ba ƙaramin gwaɓi ba ne na lada, ba ƙaramin abubuwa ne mai amfani ba. Fatan mu Allah Maɗaukakin Sarki Allah ya taimaka mana mu riski wannan watan, mu yi ibada, mu jajirce. Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya sa mu zage dantse kamar yadda manzo sallallahu alaihi wasallam yake yi idan wannan watan ya shigo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Sanin ainihin buƙatar al'umma da samar musu da biyan buƙata a cikin sauƙi da rahusa shine burin katafaren kantin Best Medics 24 Hours. A cikin tsari da inganci muka samar muku da kayan shafe-shafe kala daban-daban na maza da na mata da turaruka na fita kunya. A Best Medics 24 Hours akwai kayan jika makoshi na gida da na waje, kayan kwalam da makulashe, kayan marmari dangin inibi, tufa, dabino, ɗata, agwaluma da sauran.
Sauransu. A batun kayan masarufi muke kan gaba, domin bayan samar muku da kowane nau'i na kayan abinci da mahaɗinsu. Best Medics 24 Hours mu ne sanga a kusa domin ba ku damar sayan ɗaiɗai ko sari a cikin nutsuwa da kwanciyar hankali. Best Medics 24 Hours Superstore na nan a titin Aminu Kano, Sani Mai Nagge, daura da Shataletalen Udu a Kanan Dabo. Ko a kira 07034951671. Best Medics 24 Hours Superstore, tsawon awa 24.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin. Nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Yan wa al'umma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Al'umma mai sa albarka. Al'umma wanda suke sa rai za su samu yardan Allah. Al'umman da suke shugaban talikai fiye yin halitta ga watan Ramadan. Shin ya za mu yi mu sami yarda Allah? Manyan malamai sun ce, ba aikin da ya kai jin tsoron Allah, shi mu kallaci a cikin wannan watan, mu bincika kanmu mu tambayi malamai menene tsoron Allah nan. Inda muka samu abin da ake kira tsoron Allah, muka yi ƙoƙari muka hawala, muka gwada a cikin wannan watan, wala Allah zai yafe mana. Tsoro Allah shi ne ka yi abin da ya ce ka yi, shi ne tsoro Allah. Tsoro Allah shi ce ka nisanci abin da ya ce kar ka yi. Wannan mutum ƙoƙari ya tabbaka wannan abubuwan a cikin wannan Ramadan. Da ba Ramadan ba, mutum na sha'awa ya je sabon gari, ina sha'awa ya sha ganye, ina sha'awa ya nemo mace, ina sha'awa ya ci haram, ina sha'awa ya yi kaza. Amma Ramadan ya zo ko ya koma ga Allah, shi ka kalli me Allah ya ce ka yi. To in ka yi wannan, shi ka kalli ka ga me Allah ya ce kar ka yi. In ka bar wannan, shi ka ga in ka kusa a sa ka cikin masu tsoron Allah. Sayyidina Ali ke cewa la yarju abdan ila rabbihi wa la yakhafanna ila dhanbu. In ya ce mutum ba zai sa rai a wajen Ubangijinsa, isa rai cewa Allah zai yarda da shi, Allah zai biya bukatunsa, shi dai dai na ji tsoron Allah. Duk mutum da yake sa rai, la yarju abdan ila rabbihi, ba yinda za a yi bawa ya bukaci wani abu, isa rai wani abu a wani mutum, shi Ubangijinsa. Duk abin da kake so ka samu a duniyan nan, Ubangijinsa gunsa zaka sa rai zaka samu. To in ka sa rai kuma abin da ake so kuma ka ji tsoronsa. Abin da zai sa ka ji tsoron kuma ka guji laifin da ya ce kar ka yi. In ka guji laifin da ya ce kar ka yi, to wannan lokaci shi ka samu nutsuwa, ka samu yardansa. Jama'a, mu yi ƙoƙarin mu gan cewa laifukan da muke yi, sabon Allah da muke yi a wani kafin watan nan, mu kwatanta abin da ake kira tsoron Allah a cikin maganganunmu, a cikin ayyukanmu, a cikin sai da sayarwanmu, a cikin mu'amala da jama'a, a cikin ibadodinmu, mu kwatanta cewa watan Ramadan nan mu yi ƙoƙarin mu ji tsoron Allah. Da yanzu ka yi zance ka sirka da kariya, to ka sa mutane su yi dariya, a ce ka iya surutu, ce ka iya magana. Da kana faɗa maganganu ka burge mutane, da ka zama ka yi jara'a ka faɗa abin da ranka yake so. To shi ka kalla cikin wannan watan Ramadan da za ka yi ƙoƙari ka nisanci waɗannan abubuwan don a sa ka daga cikin masu tsoron Allah. Don Imam Ali ke cewa bawan kirki ba zai sa rai ba shi waje Ubangijinsa. Kuma ya sa rai waje Ubangijinsa, shi zai sami yardansa ko ba zai samu ba, shi ya ji tsoronsa.
Kuma tsoron Allah ka zai taba shi, ka guji laifukan da kake yi cikin da Ubangijinka. Jama'a, wannan watan mu ribance shi da tsoron Allah. Menene tsoron Allah ne? Mu yi abin da Allah ce mu yi, mu nisanci abin da Allah ce kar mu yi. Mu yi haka, mu rabota cikin wannan watan, da ba wannan watan mu zama bayan Allah salihai. Ya Allah, ya Allah, muna tawassul da sunayenka kyawawan, ka karɓa ibadan mu, ka samu daga cikin masu tsoron Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Audio Jungle. Audio Jungle.
Jama'a, assalamu alaikum. Sunana Muhammad Bashir. Shin kun tuna cewa gidan talabijin na Sunna TV mu kaɗai ne muke kawo shirye-shirye na addinin Musulunci a cikin awoyi 24 kuma a sati babu ƙaƙƙautawa? Wannan lokaci na Ramadan, lokacin azumi, lokaci ne da za mu riƙa ci gaba da kawo muku karatuttuka na addinin Musulunci babu ƙaƙƙautawa, kuma muna so mu bayyana muku cewa ƙofofinmu a buɗe suke domin duk wanda yake so ya ɗauki nauyi na karatu ko kuma tafsiri ko kuma kiran sallah da dai sauransu. Za ku iya zuwa ku tuntuɓe mu kai tsaye ko kuma ku kira mu akan waɗannan lambobin wayoyi da suke wucewa a akwatin talabijin ɗinku. Muhammad Bashir nake cewa a yi azumi lafiya a kuma yi sallah lafiya. Ramadan Karim. Sunna